Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke bin wasu 'yan mawaƙif da suka faru na tarihi. Ba ɗauko tarihin gaba ɗaya a jere farko zuwa ƙarshe ba, a'a, wasu waƙafat muke yi. In aka zo kan wani abu na tarihi sai a tsaya a ciro hikimomi, a ciro darusai domin mu gyara. Muna tare har kullum a cikin shirin da Ashek Dr. Abdul Muhsin Bafe, wanda shi yake zakulo mana wa'annan hikimomi. Malam, muna maka lale maraba a cikin wannan shirin.
Ya marhaba.
Na'am, yan uwa masu kallo, idan kuna tare da mu a makon da ya gabata, mun fara tattaunawa ne akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce wani ɓangare na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, inda malam ya ambata mana yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimce su wajen ƙoƙari, ya san inda ya sa kowa da kuma yanda suke mubadara. Wane sai na Abu Huraira ya girke kanshi wajen bari ya naƙalto wa mutane hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Salman Farisi bai yi rowa shawara ba akan abin da ya shafi yaƙi. Sayyidina Sa'ad ga dukiya, ga kuɗi, ga komai, amma yana ceton addini da ransa. To malam ya ba mu ne kanama da idan aka ɗauko sahabban aka ce kowa sai an faɗi wani abu akan shi, to ko da zama 100 za a yi ba za a iya ƙara wannan ba. Amma har yanzu akwai abin da za mu sake dubawa akan abin da ya shafi sahabbai. Malam, za mu ɗauki izina mai yawa daga rayuwar sahabbai. Duk kai kawon da muke yi da ƙoƙari da ake na ibada da na kaza, abin da ake so a ce Allah ya karɓi tuban mutum daga kurakuran da yake, ko kuma Allah ya yafe mai kurakuran sannan Allah ya ba shi ni'ima, ko kuma Allah ya ba shi aljanna, duk wa'annan ne. Amma malam, sahabbai tun suna duniya aka ware wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fulan fil janna, fulan fil janna, wane yana aljanna, wane yana aljanna. Wani lokaci sai na Jibril ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, matarka Sayyida Khadija za ta zo, ka ce mata kaza, ka karanta mata sallama, ka ce mata aljanna, Ya ba ta bishara da aljanna.
Ka ba ta bishara.
Haka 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 haka. Ya ce ma sayyidina Bilal, ina jin karar takalminka gidan aljanna. Sayyidina Umar, na ga wani beni
Aka ce mai naka
sosai. To irin wa'annan malam, wannan wasu daga cikinsu kenan. Idan aka haɗa su kuma jimillatan da muhajirun ɗinsu da ansarawansu, Allah ta'ala yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu'an. Wannan yardar Allah da ake nema ya riga ya buga mu stampin cewa ya yarda da su.
Sahih.
Da malam, wannan abin a hankalce za a ce bai zo a banza ba.
Sahih.
Sun yi aiki ne suka samu haka. Da yawa in Allah yana faɗan sakamako sai ce jaza'an bima kanu ya'malun kadhalika najzil muhsinin inna jazaina, haka dai bima sabur.
Ya'malun. Muhsinin. Mukhlisin.
Na'am. To akarmakallahu, in muka zo wannan gaba, me za a duba mana na darusai da hikimomi?
Babu shakka, kamar yadda muka doko zance, wannan sahaban gaskiya sun taka rawan gani, kowane kuma cikinsu da inda ya fi kwarewa.
Na'am. Na'am.
Ka dubi malam, mutane ne Allah ya zauna da sallam kuma zamanin da ya fi dacewa, ga ladabi kuma ga sabon ladabi. Ko da sahabi yana da dan shawara kan wani abin da sallam ya zo da shi, ka dubi ba zai masa fito na fito ba, sai dai ya bi wani hanya da ladabi.
Na'am.
Ka dubi qadiyyan Hubab bin Munzir a gazwat Badr.
Allah.
Bayan Nabi sallam an kai wannan masaukin, Nabi ce ga nan mu zauna. Shi daga hannu ya ce Annabi sallam, shin inda muka zauna ga wahayi ne daga Allah jalla wala, ko a ra'ayi ne za mu ba da namu ra'ayi? Sallam bal ra'ayi ne da yaki da makirci aka yi ba da naka. Ko sai ba da gudunmuwa da ya taimaka musulmi a wannan rana.
Ƙwarai.
Kaga inda wani zamanin mun ne, a me yasa aka bar muka zo muka zauna nan ganga haka, sai ka ce ba mu da tunani, ba mu da hankali, kan ai ga rijiyan ga ada zo su sha ruwa.
Ai kaza.
Ya gano wani yana so ya kunyatar da shugaba ko ya kunyatar da sauran manya da ke tare. A'a, ka dubi ladabi ire-iren su Ibn Abbas, Ibn Mas'ud. Annabi yana tare da manyan sahabbai, suna jin firansu da su samu ilimi da karatu. Sai annabi ya tambaye su, akwai wata itaciya mai siffa kaza da kaza da kaza da kaza, ga yanayinta, wa zai gane? Sai sahabbai wannan ya faɗi ya kuskure, wannan ya faɗi ya kuskure. Ibn Abbas ya ce wa ina zaune shi na gano Abdullah Ibn Umar afwan, ya ce shi na gano cewa yana nufin itaciyar dabino ne.
Ibn Abdullahi bin Umar, okay, na'am. Allahu akbar.
Amma shi na ji nauyin cewa ga manyan sahabbai sun faɗi, sai na ki fada.
Sahab, eh.
Har Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi zo tabbatar cewa itaciyar dabino yake nufi. Kaga ladabi ko. Da mu nan ne, da kai ga yaro, ai kaza kaza, ai babu wani ya ce, ai da aka tambaya babu wani ma bai iya, mu muka iya.
Ladabi ne da su sosai. Wani lokaci sukan iya ga abu, suna ganin wannan abu in ba mu tashi mu yi magana, mutane da dama za su tuni mummunan tunani. Karbi zamanin Sayyidina Umar da aka siyo kaya da kuɗaɗen musulmi aka raba wa 'yan Madina duka baki, don lokaci an zo an shiga kunci sosai.
Ko Amur Ramadi ko na'am, okay.
Sai aka ba kowa daidaya. Sai Sayyidina Umar ya saka guda biyu.
Okay, na'am.
Ya zo khutba ranar Juma'a, sai wani sahabi yana ganin cewa mutane za su ga cewa Sayyidina Umar bai adalci ba, ka ba mutane daidai kai ka riƙe biyu. Sai khutba shi cire hannu ya ce yi magana, aka ba shi izini. Sai ya ce da Sayyidina Umar, mu duka ka raba kaya ka ba mu daidaya, amma kai ka saka biyu. Shin da mu ya sani manufan da yasa? Shi ce eh, aka raba ni ma da na samu, wannan tawa ce, wannan kuma dana Abdullah shi ya bani, kuma gashi nan baya saye da sabon riga da aka raba. Sannan wannan mutum ya ce wa ba na fada wa don in tozatar da shugabanmu ba, don wanda ke da irin wanga tunani da ya zo min kashe tan ya susa musu ƙwaƙwalwa da wani mummunan tunani.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga ladabi ko? So shi wannan sahabbai ba malam Allah ya zaɓe su ne ga hikima, ga wayo, ga sanin ya kamata.
Allahu akbar. Tabbas. Kuma sun riƙe haka har bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Da ba subhanallah, Allah da kanshi mai ce radiyallahu anhum wa radu an.
Sai na Abdullahi bin ina waradu an.
Allah ya da sun yarda da Allah jalla wala.
Eh, malam sai na Abdullahi nan.
So sun dora imanin su da ba kuma sun fi kowa fahimta Nabi sallam. So shi duk da Larabawa suna fahimtar yaren Larabanci, sun san yaren, ciki aka haife su, suna jin yaren.
Allahu akbar.
Nabi sallallahu ya tambaye su atadruna ma mana kaza, shin kun san me ake nufi da kaza? Atadruna mal ghaiba? Sai su ce da shi Allahu wa rasuluhu a'lam. Ba wai kalmar yaren Larabci ce ba su ma'ana, amma su sa'adun sallam sabar korewa yana da wani kari ko akwai sanadiyan da yasa ya tambaye su.
Ya faɗi wannan.
So shi bari su yi shiru.
Ya tambaye su kan wata ayyomin hada, ranar Arfa, ranar
Eh, kuma yana bigin Arfa. Sai suna kallo suna mamaki, annabi sallallahu alaihi muna Arfa.
sai da ya ce musu ba rana kaza bace, suka ce ita ce.
Haka sabar ladabi da sabar biyayya da sabar hikima Allah ya shirya masa suka fi dacewa su tallatar da wannan addini.
Allahu akbar.
Dubi Annabi sallallahu ya bar duniya, haka suka yi ta fama, wannan ya hagu, wannan ya dama, wannan ya na, kowa na tallatar da wannan addini.
Dama. Ƙwarai.
Kuma ka dubi duk da wayansu su suna aiko ayyuka da sana'o'i da suke yi. Duba Sayyidina Umar ya zo yana da zama unguwan Quba a Wale, amma yakan iya shigo Madina ranar Juma'a kowane lokaci don ya zo ya ji wani sabon ayoyi ta sauko, wani sabon karatu za mu samu.
Gaskiya ne.
Mun so nawa muke samun dama muke kusanta zuwa ga maluma mana karatu ma ba ma zuwa.
Malaman su yayi kaɗan.
Je masallacin kowane anguwa ka bi jama'an mutane unguwan mutane 5,000 ne, ka bi mutane ke zuwa karatu malami sun kai dubu dari ma ko nawa, ɗan kaɗan ke zuwa, sauran me suke yi?
100.
Ba sa kula da addini. Wannan sahabi ba haka ba ne. Da haka samu sahabi kamar Abdullah bin Mas'ud yana ba da sallah daga masjid Quba. Quba na da dan nisa daga masallacin sallam, amma dai zo yayi salloli tare da sallam, ya koma ya kuma jama'a sallan lisha.
Isha. Ƙwarai. Na malam da ka faɗi wannan batun na neman ilimi, akwai masadir na tarihi da suka bibi tarihin Sayyidina Umar suke cewa sai da suka raba shi da wani abokin shi harkar kasuwanci, cewa rana kaza da kaza ka je ka jiyo mana karatu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kuma zan tafi kasuwa, idan na dawo ka faɗa min abubuwan da annabi ya ce.
Sabar kuɗin neman ilimi. Sahih. Sahih. Ka zo ka kada karatun ta sere musu. Oh, malam sabar biyayya ga wannan sahabai, ka dubi suna zaune fa a wajen zaman su, wajen shan giyansu, sai ga mai kira yana kira yana shela yana cewa ala innal hamra qad hurrim, ala innal hamra qad hurrim. Alhalin wajen a lokacin giya ake sha wajen nan. Gidan Abi Talha yana da mazauni a gaban gidansa. Shi ma lokacin Anas, shi ma Abi Talha yana aure ma'aifiyansa. In ji Anas ya ce wani saƙintu saƙi alqawm ne ke zuba musu giyan. Da mutum ya soma shela tun daga can ala innal hamra qad hurrim, wani daga cikin su wanda ya ba zai kurba, daga cikin su wanda ya kurba ya tufo, daga cikin su wanda ya siyo manya-manyan galon da ya zo ya sayar da ya samu kuɗi. Wallahi haka suka fattattaka wannan kayan duka suka wasar kasan Madina baki ɗaya.
Allahu akbar.
Da mu ci a ba mu lokaci kadan, kaga mun ɗauko kaya, dole mu sayar da kayan, dole mu yi kaza, wajen cin mu kenan, aikin mu kenan, mun kama kikiro uzuri muna ba mu kawo nan.
Eh, dan tunda wanda aka sa kar a faɗi kasuwancin mu.
Amma wannan sahabi ba haka ba su yi ba.
Allahu akbar.
Ka dubi jama'an nan da aka same su a Masjid Kiblatain, wanda wannan ya zamo har yanzu suna da ake wannan masallacin. Suna sallafa suna kallon Baitul Maqdis. Aka ce da su a'a, alkiblan na aya ta sauko an sake zo ana kallon Makka. Nan da nan tun da umarni daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, suna cikin sallan suka juye suka kalli ɓangaren Makka.
Allahu akbar.
Suka ci gaba da sallan su. Haka yi masallacin Masjid Qiblatain yau gashi mutane na zuwa suna ziyara wannan masallaci, wai an yi sallah an soma da wata alkibla aka gama da wata alkibla.
Aka gama da wata alƙibla.
Ana mamakin irin biyayya da wannan sahabi da an ce Allah ya ce Annabi ya ce khalas.
Allahu.
Sahabi zai zo yana rigima da dan wansa Ko wani abu da annabi ya riga ya ce bari ko yi kaza ko na karɓi kaza ba wani magana ya kare. So shi da sun samu saɓani a tsakanin su cewa wani annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da ya fada shi kenan.
Allahu akbar. Shikenan.
So shi wanga mutane Allah ne zabar masa. Ka dubi yanda suke iya ɗau fansa idan an tabi annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kawunan su bai dame su, amma ka tabi annabi ka tabi rayukansu.
Ƙwarai. Sosai.
Amma yau kaga mutum yana zuwa ana zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ma shi zai gyara, eh ai zamanin nan ai kowa na da yancin sa ya faɗi abin da ya ga dama, mai shi ma ra'ayinsa kenan, mai shi shi ma malam da ubanka aka zaga ka ce ra'ayi kenan. Balle annabi sallallahu alaihi wasallam. So shi muna ga mutane shawo wallahi ka yadda wani ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam kana siye malam kada haka ɗauka mataki kansa ba ka ɗauki mataki ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ka ɗau mataki. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mu da komai. Da Sayyidina Umar da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi na fi son ka da komai da kowa a duniyan nan da iyayena baki da shi dai kaina. Ya ce a diyanku imaninsa ba zai cika ba sai dai ya fi sona da kowa da komai da uwarsa da kansa ma.
Tukunna. Tukunna.
Sayyidina Umar ya ce sallam, annabi ina ji a cikin zuciyana na fi son ka da komai har da kaina.
Sai na
Shi ce al'ana ya Umar, yanzu ka zo ya kai Umar.
Al'ana ya Allahu akbar.
Ka dubi wannan sahabai malam sun dakar da komai saboda annabi sallam in ka tabi annabi ka tabi su.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So shi ana yaki da sun ga cewa lamari ya juye suna faman kiyaye annabi sallam ne.
Gaskiya ne.
Yau ka ga masu bin shagabanni masu bin sarakai duka malam yan neman tuwo ne. Wata fitina ta tashi wallahi sun gudu su bar sarki a buga ka kashi ko gwamna a buga ka kashi. Yan neman tuwo zalla ne ba irin sahaba na sallam ba.
Tabbas. Tabbas. Sosai.
Yau wani na bin wani dan siyasa ma in aka ba da wani kuɗi ba ba shi rabon shi ba zai juya koma wajen makiyanka.
In aka kira su masu yawwa sai ya juya maka baya. Ƙwarai. Sosai tabbas.
Wannan sahabai ba haka suka tafiya da annabi sallam ba. Sun yarda da shi ko bayan sallam ya zo da shi suna karɓa.
Allahu akbar.
Kuma idan sun yi kuskure sallam dole suka hanya malam suna barin kuma su kama ina annabi sallam.
Na'am. To malam a nan kuma har yanzu wani abu na darasi musamman ga maluma da shugabanni, abin da za a kuma koya na hikima. Annabi shine ƙa'idul a'la ɗin, amma duk da haka yana shawara da su a kowace irin rayuwa.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sai mu ɗauko rayuwa ta fagen yaƙi da aka yi Badar, aka kama asara Badar.
Sahih. Sahih.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga dama ya yanke hukunci kai tsaye ce ga yanda za a yi da asara Badar, amma saboda Allah yana son ya koyar da wasu hikimomi sai ba su ya ce musu wani a ba da shawara.
Haka. Haka. Sai ba su girma. Kowa zo da nasa gudunmuwa.
Na'am. Su malam ga irin wannan akwai wajaje da dama. Sannan malam yana karɓan shawara har ta mace.
Sosai.
Yanzu batun aikin hajji ya ce a yi aski, an shagaltu da wasu abubuwa.
Mutane suna ganin a annabi ya haƙuri. Sai da Aisha ta ce da shi, ya kira sallah me ka gani?
Sai ya da Ummu Salma nan na'am.
Ya afwan Ummu Salama, me ka gani? Kai ka je ka soma yanka abin yankan ka cin da kayanka.
Allahu akbar.
Da ya je no shi jama'a, to ga annabi da kanshi ya fidda hirami, yanzu mai saura kuma.
Mu ma sai mu hidda.
Sai kowa ya sauke hirami.
Allah hikima.
Ya je yanka abin yankansa. To shi Annabi sallam yana dokan shawara duk da ba annabi ne ko ba komai wai shi ya jira Allah ya gaya masa me zai yi ba.
Allah.
In wani abu da ya dace ba abu ne da ke da alaka da usulin addini ba zai iya zuba masa sahabbai. Wani lokacin ma ya san abin da yake so a yi amma yana zuba musu ne wannan ya kawo ra'ayinsa wannan ya kawo ra'ayinsa. Lokacin wani ya zo da abin da yake son nan sai a zaba. So shi kamar shugaban aiki ko ka zamo limami ko jagora yana da kyau kana ba ma'aikatanka dama.
Allahu akbar.
Ina tuno lokaci kamar wasu ayyuka da muke makaranta ko wani lokaci kana ka ba maluma dama zuwa zauna. Oh, wannan fataran gaba yau ka gani mu yi da zai taimaka ma ci gaban ilimin yaran. Ababan dama kai ka san su da daga ce musu mu yi kaza mu yi kaza ko ayi kaza ayi kaza sai ga malumar kan suna kawowa.
Ƙwarai.
So da sun kawo shawarar a kai da ka kawo shawarar cewa za mu yi musabakan nan to mun dora maka da wani musabaka saro mana musabaka.
Yayi.
Kai da ka kawo shawara cewa za mu yi kaza nan kai ma saro mana kaza.
Sosai.
Sai ga mishi ga cewa an girmama shi kuma zai da fari zuciya daga ce mai je ka sara mana kaza.
Ƙwarai.
Ka dame shi.
Malam wannan girmamawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai har yake buɗe ƙofar shawara da kaza, an samu ƙaruwa sosai abin da ba za a manta ba har abada. Sannan malam in shugabanni suka ɗauko wannan hikima ta Annabi suka ɗora ta, ana ganin ci gaba. Ana ba da misali biyu a zamanance za mu iya rufewa da su.
Sahih.
Misali na farko, an ce lokacin da aka fara irin zaman majalisa na shan ice cream, kullum idan aka sha wajen ƙazanta datti ya yi yawa, sai ake ta shawara ya za a yi a rage wannan dattin. A ciki an zauna duk manya-manyan sun zauna, sai wani aka ce a kirawo mai shara, sai mai sharan ya ce a yi biskit, sai a zuba ice cream akan biskit. Ran ɗan adam yana son biskit, idan aka shanye ice cream ɗin nan sai a cinye biskit ɗin, sai ce ba a jefa mana datti ba, mai shara ne.
Magana ya kare.
Na biyu, kamfanin mota, An gina ma wani mai kuɗi mota ta alfarma, amma ta ƙi fita daga ƙofar kamfani. Aka yi aka yi, sai mai gadi yake tambaya wai me ake so? Sai aka ce mishi, sai aka ce a fasa ƙofa. In aka cire motar sai a dawo a gyara.
Sake
Sai ce me ake so? Aka ce ana son a cire wannan motar ne.
motan ta fita waje.
A matsayin shi na mai khibra da ya daɗe a ƙofa, sai ce a rage ma tayoyin iska, kowace taya a rage iska, sai mota ya ƙasa.
Eh, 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 za ta yi. Eh,
Idan aka wuce waje sai a ƙara.
sahih. Don dama shi wannan fannin kullum yana wajen, so shi ya iya gane ababa da dama da kada ke shigaltuwa da wasu al'amura daban.
Kullum yana wajen sosai sosai. Na'am.
So gaskiya ɗaukan shawara yana da muhimmanci sosai cikin rayuwar mutum.
Na'am. Gaskiya ne.
So za ga wani lokacin wani shawara kana ka ɗauka ma ba wai kana so ba ne.
Eh.
Amma lokacin abin da wani hango kai ko ka hawa bari ni ba za ka gano wannan abin ba.
Ka ƙarfafa mai ina.
Daga baya ka ga cewa a lalle an daidai da aka ɗauki wannan shawarar lokacin da aka ɗauke ta.
Sosai. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi ƙololuwa da shi in yana so zai zauna a ita mai wahayin komai.
Sahih.
Amma ya nuna mana saboda ƙuduwa ne, ya nuna mana cewa rayuwar akwai ran da ake buƙatar haka.
Sahih. Yadda za mu shugabanci. Kowa na da nashi amfani.
Amma in ba haka ba shi Allah zai iya turo mala'ika Jibril ya ce mishi abu kaza da ake son nan kaza za a yi, shikenan an gama.
Sahih. Sahih.
Amma hikima ta Allah sai aka to mala ana nuna mana cewa har yanzu lokaci ya kuma karewa. Insha Allah za mu dasa aya sai mu haɗu a wani zama na gaba. Yan uwa masu kallo, abin da ya saka kenan a cikin shirin mu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke kasancewa har kullum a cikin shirin tare da Sheikh Abdul Muhsin Befe, wanda abokan aiki suke dafa ma shirin domin ya zo muku, Muhammad Amin da kuma Muhammad Sunusi. Ni mai gabatar da shirin Umar Alhaji su nake cewa ku tara a mako mai zuwa domin ganin ci gaban shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.